Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayan yan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki ƙawata, ku haɗu, ku haɗu da su. Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai, domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Hudu, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta, da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba, sai in baka ku kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan.
Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda ka rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole nake girbi abin da kika shuka. Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara.
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka. Macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama bace, sannan kuma namiji ba ɗan goyo bane.
Inna lillahi wa inna
Takun Saka, Takun Saka.
A irin wannan zamani da ƙwayoyin cututtuka ke ƙara bijirewa magungunan da aka samar saboda sauyin yanayi, ƙwararru a cibiyar Al'ansar Herbal Medicine Center da ke Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Alhassan Idris sun ƙara zurfafa bincike bayan nasarorin da cibiyar ta samu a baya domin ƙara inganta magungunan da cibiyar ke samarwa domin tunkarar irin waɗannan cututtuka masu bijirewa magunguna.
Sanyi sunan shi sanyi, amma illolinsa na da yawa. Shi ne kaso mafi yawa na cututtukan da ke damun al'umma, maza da mata, wanda hakan yakan iya hana su jin daɗin zamantakewar aure ta hanyar ɗauke ni'ima ko kuma ƙarancin sha'awa ko kuma fitar farin ruwa a gaba ko ƙaiƙayi a jiki. Insha Allahu cibiyar Al'ansar ta tanada muku magani mai inganci akan wannan larura ta sanyi.
Ga matan da ke fama da matsalar ciwon kansar mama ko kuma suke jin alamun ƙurji ko wani sauyi a lokacin shayarwa ko bayan kammala yaye, cibiyar Al'ansar Herbal Medicine Center ta samar da maganin da zai kashe ƙwayoyin cutar baki ɗaya.
Ga yara masu fama da matsala ta sikila, sikila ta kai ga ana ƙara wa mutum jini ko ruwa. Insha Allahu akwai magani da muke bayarwa wanda ake rabuwa da matsala ta sikila da izinin Allah. Ga mata masu fama da matsala ta rikicewar al'ada, kina al'ada tana canja miki ko mummunan mafarki ko akan samu juna ya zube. Insha Allahu akwai magani da muka tanada.
Ga waɗanda gwaji ya tabbatar da cewa suna fama da ciwon hanta, ciwon siga, ciwon ƙoda ko kuma daɗaɗɗiyar ulcer da ta ƙici ta cinyewa, da yarda Allah za a rabu da cutar baki ɗaya.
Masu fama da matsala ta istimina'i, wato wasa da al'aura, wanda hakan yana iya haifar da matsaloli da yawa a zamantakewar aure ko kafin aure, hakan yana taɓa lafiyar mazaje da yawa wanda har yana iya haifar da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanada muku magani wanda za ku rabu da matsalar da izinin Allah. Masu
Cibiyar Al'ansar Herbal Medicine na da amintattun hanyoyin aikewa da saƙon magani a cikin awanni 48, wato kwana 2, a ƙasashen Afirka, Asiya, ƙasashen Turai da sauran sassan duniya.
Ku dai kawai ku aike da saƙon WhatsApp ko kuma kira akan waɗannan lambobi.
Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'e, daidai gidan man ɗan Marna.
Allah ya kawo mu, annabin Allah ya kawo mu. Lokacin da ake jira yayi, lokaci yayi. Yau aka yi ɗaurin auren Zakiya da Taufik Mustapha da ci da sha.
Wallahi ba zai yi ba, ba zai yi ba, dakata. Auren nan bai ɗauru ba. Wallahi ba kun sa ku ɗaura auren nan ba, ko da kun ɗaura, wallahi sai an sake ta a yanzu. Taufik mijina ne ni kaɗai, ba zan iya zama da wata kishiya ba.
Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Allah rufe baki.
Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Munafukai?
Ƙwarai ma kuwa.
Malam Labaran.
Matsayin yarinya. Abin da muka tabbatar suna annabi ne yake ta.
Albarkacin da ke cikin wannan aure Allah wallahi yana ci gaba da roƙo ba a sallaman ba.
Wallahi sai an karya auren nan, sai an raba auren nan, ba zai yiwu ba. Duk ku kuka ja wannan abin, don ka dole ku raba auren nan, idan ba haka ba wallahi sai na kashe ta.
Iye?
Sai don ga wata ne zai shigo cikin gidana. Saboda mijina mu alƙawari ko da mutuwa nayi ba zai taɓa auren wata bayan ni ba.
Malam Labaran. Malam Labaran. Allah da ma'aiki sun yarda da auren nan.
Wannan yarinya ta zo ta ce lallai sai an saki auren nan yanzu. Akwai magana a ciki. Yawwa. Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Dan ka dole ku bar ni da mijina. Wallahi ba zai yiwu ba.
Eh, Allah ya sanya alkhairi da albarka a wannan aure.
Wallahi ba ka isa ba.
Wallahi ba a sallaman ba, dole da ci gaba da roƙo.
Wallahi sai ya sake ta. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi sai ya sake ta.
Allah ya sanya albarka.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.
Allah ya sa an yi asa'a.
Alhamdulillah, masha Allah. Na daɗe ina jiran wannan rana. Gashi Allah ya kawo mu. Ya Allah ya ba ku zaman lafiya, sannan ya ba ku zuriya ɗaya ba ‘yata. Allah kuma ya albarka.
Amin ya Allah.
Kai.
Ai dama komai lokaci ne. Duk son ka da abu, in dai Allah bai yi lokacin shi ba yanda za ka yi. Allah Ubangiji ba ku zaman lafiya.
Salamu alaikum.
Yaya?
A ina son ganin ki minti ɗaya.
To shikenan. Ina zuwa, kun ji? Bismillahirrahmanirrahim.
Hagu da dama, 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 hagu da dama.
Yawwa, Hajiya, ina son zan tafi.
Yaya, ina kuma za ka tafi?
Aure dai ya ɗau. Yanzu haka Zakiya matar tafi ce.
Alhamdulillah.
Yawwa, amma fa Hajiya da akwai matsala.
Yaya, wani irin matsala kuma?
Yanzu haka matarsa Hafsa ta dawo.
Ta dawo fa ka ce?
Ta dawo. Tana nan waje tana mana ɗiban albarka. Ke kin ga yadda ta yi mana kuwa?
Daman ɓoye kanta ta yi. Tana jiran wannan rana. To ta zo, ina daidai da ita, ta zo ta same ni.
Dai Allah masani. Ni dai kawai ganin ta ne.
Sai Allah. To yaya, me dawowanta yake nufi kenan?
Ni kaina gaba ɗaya kulle. Hajiya, ki bar ni zan tafi.
Na kasa gane wannan saurin da kake yi. Ya za ka tafi ka bar ni a cikin wannan ruɗanin?
Hajiya, ki bar ni tafi. Da akwai matsala.
Yaya?
Allah Hajiya, ki haƙuri in tafi.
To. Ai shi kenan. Hafsa, ina nan ina jiran ki. Ki zo ki same ni. Ina zaman jiran ki. Yawwa, masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Aure da ya ɗauru. A'a, alhamdulillah, Zakiya. Amin ya Allah, amin ya Allah. Sanda ai. Ai.
Ina take tsohuwar munafuka? Ku bani ita, wallahi sai na illata ta. Ni zaki aura wa miji? Wallahi baki sana haɗa miji da ke ba.
Wai ke kishi hauka ne?
Hafsa, ke wace irin jaka ce mara hankali?
Ni kike ce ma mahaukaciya?
An gaya miki. Wannan yana magana banza.
Idan ba kya cikin hayyacinki, bari in gaggawan dawo da ke cikin hayyacinki.
Ni kika mara?
An mare ki. Ko za ki rama ne? Na ce na mare ki.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin.
Kawu, ya ake ciki a jikin nashi ne wai?
To wallahi ba san komai ba yanzu har yanzu.
To amma ko dai akwai matsala ne?
To ni ne ba su ce mun komai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai ba. Ya ake ciki?
A da Allah ku yi haƙuri, yanzu dai babu wani abu da zan iya gaya muku gaskiya. Amma ku ban minti 2 da Allah, ina zuwa.
Amma kawu, kamar fa akwai matsala fa.
Eh, tun ɗazu abin da suke ce muke. Ko dai yaron nan mutuwa yi?
Insha Allah ma ba haka ba ne. Amma kawu, ina wanda suka kabe shi din ne?
Sun zo mun gaisa da su. Ka san mutanen kirki ne. Ko mun sun tafi.
Allah sarki.
Wallahi sun tafi.
Allah sarki. Ka san dama ka Allah ke lamarinsa. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi. Lafiya kawu?
Hajiya sai kira mahaifiyar to.
To ka ɗaga ka ji mana ko? Ka gaya mata abin da ke faruwa.
Ai babban matsalar ma ni ban gaya mata cewa yanke jiki ya faɗi. Ka san tana da matsala. Yanzu sai ta ruɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi na fi ƙarfin ki. Kai, sai na killata ki wallahi, ba dai gidan mijina ba. Ina ruwanku? Ina ruwan in mijin ku ta aura za ku ji daɗi?
Momi, ki bar ni in koya mata hankali. Ai ke kin girme mata, ba za ki biye mata ba. Ki bar ni ce sa'arta.
Wallahi ba ki saki
Ko ke kishi hauka ne? Kishi hauka ne? Akan ki aka fara ko akan ki za ƙare? Haba da Allah, me
Kishi halak ne. Ai ba hauka ba na kishi.
Wannan dai na hauka ne, wannan dai na hauka ne.
Ai ya zama na hauka.
Me haka?
Ya kamata ki na
Akan ki aka fara ko akan ki za ƙare?
Ai sai dai ke ki nadama, amma mu ba za mu taɓa yin nadama ba.
Salamu alaikum.
Illa take.
Alaikum salam, wa alaikum salam.
Hajiya, na wuni?
Lafiya lau.
Wallahi hajiya akwai matsala.
Matsala kuma? Wani irin matsala?
Wallahi Tofik ne aka kira ni yanzu daga asibiti, mota ta buge shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tofik din nawa?
Wallahi.
Yanzu yana ina ne?
Ana asibiti a kwance.
Na shiga uku na mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Wayyo mijina, dan Allah kar ka mutu, wallahi ina son ka.
Ka gaya mutane in yaron nan ya mutu ya mutu, mu sani ina fara tawakkali.
Haba malam, na ce maka kai haƙuri minti 2.
Tun da su abin da ke ci min kenan.
Yanayin aiki.
Na mijina yake?
Patient ɗin nan ya farka sai kiran suna Hafsat yake yi.
Ni ce.
To ku yi haƙuri da Allah, daman dalili saboda bai tashi ba, babu wani abu da za mu iya gaya muku, shi yasa nake ta cewa ku yi haƙuri, amma yanzu tun da ya tashi ku yi haƙuri ku ɗan ba mu minti 2 da Allah.
Dan Allah ku kai ni inda yake.
Shi ne aka ce ku ba mu minti 2 mana. A'a.
Wallahi ban taɓa sanin kai jahili ba ne, jaki sai yau. Haba, in ba tsabar daƙiƙanci ba a gabanka yarinya ta gudu. Kai ma munafiki ne, wallahi munafiki ne kai. Kuɗin da nake baku ya zama na banza kenan. Watan ina baku kuɗi sai ku zagaya ku je shan wiwi ko? Shikenan.
Akan Hafsa?
Kai, akan Hafsa kake cewa? Na ce akan Hafsa kake cewa? To na rantse da girman Allah ban ki sama da ƙasa ta haɗe ba.
Wannan marin da ka yi min oga ya yi min ciwo kuma ka bani mamaki. Akan an samu matsala kawai sai ka yi min wannan mummunan hukunci.
Kai ba iya mari ba, wallahi zan iya Kashe ka ma, zan iya zama ajalinka.
Ya zama dole in ɗauki matakin kare kaina. Dama ni namiji ne ai, ka sani ko?
Ya zama dole ka ɗau mataki na kare kanka, ko ya zama dole mu ɗau matakin kare kanmu. Kai, marin nan fa da yake ma fa ji nake kamar ni yake wa fa.
Akan Hafsa?
Wanne irin akan Hafsa? Har ikirari wai yake, wai sai ya ga bayan ka? Ko na ce sai ya ga bayan mu? Wallahi duk yanda za a yi sai mun ɗau mataki a kansa. Idan ba za ka ɗauka ba kuma ni zan ɗauka wallahi.
Na zama bola kenan. Ita ta gama yi min, kai kuma ka zo ka loda min. Kai dole in ta yin ɗauki mataki tun yanzu ma zan fara shiri wallahi.
A bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
Are you looking for a trusted company that delivers heavy-duty trucks, construction equipment, building service, and global supplies? Then listen up. Welcome to YAM Worldwide Ventures and Ababi Motors Nigeria Limited. We provide quality service beyond expectation.
We specialize in sales of top brand trucks like Defment 5, Howo, Iveco, Mercedes-Benz, Scania, Volvo, and MAN Diesel.
Construction machineries, tippers, excavators, fell loaders, bulldozers, rollers, and graders.
Agriculture and tanker vehicle, water tanker, fuel tanker, LPG tanker, NNP tanker, and tractors.
We offer worldwide supply from any country to your doorstep. Whatever equipment you need, we source and deliver with speed and quality.
We also handle road construction contracts and building projects, both large and small. No matter the size of the job, we have got you covered. We are your trusted file, infrastructure and transport solution in Nigeria.
Visit our location at number 3A opposite Federal Secretariat or Gidangano da Largeda, Katsina Road, Kano, or bypass Naibawa Flyover, Kano.
Contact 080 6908 1690 or 080 3642 0667 or 080 3659 9863.
YAM Worldwide Ventures and Ababi Motors Nigeria Limited. Technology of tomorrow working for you today.
Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayannan yan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi na roƙe ki ƙawata, ku haɗu, ku haɗu da su.
Ina suke?
Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai domin akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata da Allah. Me wannan?
Bubi, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abin ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren, kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko?
Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta, da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka ku kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan. Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina. Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka. Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara.
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
An soki zuciya.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka, macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama bace, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Takun saka, takun saka. A bar mani da ke kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
Dan Allah mijina, kar ka mutu ka bar ni. Rayuwata da gangar jikina da ruhina tare suke tafiya da taka. Dan Allah ka taimaka.
Hafsa, ina kika tafi kika bar ni? Gaba ɗaya duniya ta yi min wani iri, gaba ɗaya duniya ta yi min baki.
Wallahi mijina, ni ma na yi kewarka sosai.
Hafsa, dama za ki iya tafiya ki bar ni?
Sannu mijina.
Sannu Taufik, ya jikin naka?
Taufik, sannu.
Haba, ke me haka? Ba ki da hankali ne?
Umma, ai mijina ne na gani.
Ke, ki dinga samun jaye, mijin ku da ki ce.
Allah ya kiyaye, da wannan jakar zan haɗa miji da ita, wallahi na fi ƙarfinta.
Ga kinar kuwa babbar jaka?
Wai wani irin abu ne haka? Hajiya, ki musu magana mana.
Ai
kullum abu ɗaya yake a wajen, kullum fa abu ɗaya yake.
Ai yaya, inda wannan shedaniyar tana wuri ba yadda za a yi a samu zaman lafiya.
Ki? Ni ke ce mai shedaniya?
An faɗa miki, ke ba shedaniyan ba ce?
Ni ba shedaniya ba ce, kar ki ƙara ce min shedaniya.
Hafsa, wai menene wannan ne? Wai sau nawa zan miki gargaɗi akan mahaifiyata? Ki dinga gyara kalamanki.
Ka lafiya, ruwa tafiya. Dakata Taufik, ina za ka je ne?
Umma, Hafsa zan bi mana, don Allah ku kira ta kar ta yi fushi mana.
To tafi ruwa gudu mana, in ta tafi sai menene?
Haba mijina, idan ita ba ta nan ba gani ba?
Ni gaskiya Umma, ni maganar gaskiya ni wajen Hafsa zan tafi gaskiya.
A da Allah Hajiya ku yi haƙuri, abin da ya isa haka. Mu a nan asibiti ba gurin hayaniya ba ne. Abin da yake damun mu marar lafiya mu ga ya samu lafiya mu sallame shi cikin kwanciyar hankali, amma ku zo duk kuna nema ku tayar da mutane hankali. Haba, tun da kuka zo gurin nan ake ta cece ku ce ake ta tashin hankali. Ni ba a taɓa kawo patient irin wannan ba wallahi.
Ya haƙuri likita, wannan sheɗaniyar yarinyar ce da ta tafi take samu wannan aikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, lafiya?
Wannan ai zalunci ne. Yaya yarinyar nan an ce ta fito, kuma kun riƙe min mijina, wallahi sai kun fito min da shi.
Ƙwarai kuwa.
Malama, iya bakin ki, nan wajen ba wajen da zaki dinga yi mutane irin wannan ƙananan maganganun ba ne ba. In an ce an ganta, ai mu za mu fara sanin an same ta.
Ke, shiga taitayen ki, nan ba wajen wasa ba ne. Mun gaya miki.
Ƙarya kuke, wallahi sai kun fito min da mijina.
Yawwa, dan Allah yaro a taimaka a fito min dan Allah da yaro na tunda an samu wacce ake nema.
Wannan kamar yan uwan Mubarak ko? Su ne mana. Kika ce an ga Hafsa?
Ƙwarai kuwa, don ku muna da labarin an ganta ɗin.
Hagu da dama, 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 hagu da dama.
Ni na rasa wani irin asiri yarinyar nan ta yi maka. Har ka susuce, ka kasa gane komai, ka manta da mu, ka miƙe za ka je wurin wancan aloban.
Assalamu alaikum.
Ashe da kalarsa kowa, ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta kunsa.
Momi, kin ga wannan jakar ita ke so ta raba ni da mijina.
A kinan babbar jaka?
Momi, kina jin ta?
Kai, kai, me haka? Ku mana shiru mana. Ha!
Wai me yake faruwa? Assalamu alaikum. Okay, Inspector Gwadabe ne? Ya yi kyau. Eh, muna tare da ita.
A bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana. Komai nisan
Hajiya, magana da ku zai tashe da gaske ne. An ga Hafsa.
Ba na faɗa muku ba an ganta? An ganta ai.
Yanzu sakan min da ɗan na za ku yi mu tafi da shi?
Hajiya, ki haƙuri. Za mu saki Mubarak, amma sai kun cika wani sharaɗuka tukunna.
Wani irin sharaɗi kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wannan abin naku kuma zalunci ne. Wannan ai zalunci ne. Gaskiya kun cika azzalumai.
Alhaji, dama sai da na gaya maka. Zuwan nan namu fa ba amfani zai yi ba. Wa'annan mutanen da kake gani ba san abin arziki ba. Ka zo mu tafi kawai da Allah.
To ku tafi mana, kiran ku aka yi.
Alhaji, dan Allah ka tsawatar da mutane. Wannan ai gaban mara da lafiya muka so.
Ni wallahi da wannan tashin hankali da ma mutuwa ne na huta, haba dan Allah.
To ka mutu mana, ba shi kenan ba, ai kowa rai yayi wa daɗi, baran me shi ne.
Haba Hajiya, haba Hajiya, wannan ai bai dace ba. Tofik, da rai da mutuwa duk na Allah ne. Babu wanda ya isa kashe wani, babu wanda ya isa rayuwa wani. Insha Allah ba za ka mutu ba. Mu mun tafi, a huta lafiya.
Alhaji, Hafsa, wuce mu je. Wuce mu tafi da Allah.
Abba, dan Allah ku yi haƙuri. In za ku tafi ku tafi, amma dan Allah ku tafi mun da matata.
Lallai. Ai ko duk abin da za ka yi, Taufik, sai dai ka yi. Wallahi Hafsa, kamar mun tafi da ita mun gama ne. A nan za mu barta a cikin wa'annan 'yan uban? Wuce mu je.
Allah ya kiyaye hanya. Ai dama ba wanda ya gayyace ku.
Gayyatsiya, ai ku ne gayyatsiya. Da muka yi nadamar haɗa iri da ku, wannan auren tun da aka yi shi nake nadamar da na sani da ba a yi shi ba wallahi.
Kun ga ni kawai gaba ɗayan ku tafi kawai ku bani, kawai ni bana buƙatar kowa ko ku tafi.
Wuce mu je. Wuce mu je. Wuce mana.
Sauka lafiya, Allah ya raka taki gona.
Taufik, iyan na kake faɗa wannan magana?
An faɗa musu. Ke bi kika abin da kike gaya uwata ba?
Ai idan tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ko ba zai ƙi da shi ba oho.
Hafsa, maman nawa kike gaya magana? Wallahi zan ɓaɓɓarar da ke a nan ko dai kin gaban da lafiya ne.
Ka gani. Ka gani kenan. Ka ga irin tarbiyyar da suka yi mata ko?
Hafsa, tsayuwa me ke a nan? Mara zuciya, wuce mu tafi.
Wuce na ce! Ba za ki zauna ɗin ba. Gayyan na ayya gayya tsiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah, ya mai jikin kuma?
A mai jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin da alfarma annabi.
Hafsa, ya jikin mai gidan naki?
Jikinsa alhamdulillah da sauƙi.
To masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. To Alhaji, in ba damuwa ko za ka raka ni mu samu mu duba shi?
A'a, inspector, dan Allah ya mun affa. Kaga yanzu gida muke ƙoƙarin mu koma. Kaga ga yanda jikin nata yake. Muna so mu je mu ga al'amura yanda ya su kasance. Ko? Allah ya bayyana ta.
Eh, ƙwarai kwa na ga Hafsa, amma Alhaji ya aka ta dawo?
Inspector, a bar wannan magana domin mu ma ba mu tambaye ta ba. Saboda cikin yanayin da mijinta yake, kaga wannan hali bai dace mu tambaye ta ba. Amma ba mu sani ba ko sai mun koma gida za mu yi wannan ɗinta. Sai mun koma gida tukun.
Ai Alhaji, ina mai tabbatar maka da cewa ni ba na raba ɗaya biyu. Wannan yaron shine yasa aka ɗauki Hafsa aka ɓoye ta. Yanzu ma matsa ya ji shi yasa ya fito da ita.
Sannan Hafsa.
Yauwa.
Ina kika tafi Hafsa? Ko kuma bulaguro kika yi haka ba tare da sanin kowa ba? Duk da na ga yanayinki kamar ya canja.
Baba, wannan azzalumin da ka ajiye a cikin gidanka shi yasa aka sace ni. Wato Kamal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce? Ya ta ce ranka ya daɗe.
After the success of 2024, now they are bounced back again with the new blockbuster movie 2025. Tashin Zance.
Yanzu ina za mu samu wizi ɗin?
Gaskiya labai ba sani ba.
Ko kai mu ɗakin da ke.
Ai ba ɗakin shi kai ta ba. Ɗakin Ilyas ya kai ta.
Da duk wani evidence na shaida cewa su suka aikata muna da shi sa.
Na cewa yake sallama da ita?
Umma, 'yan sanda ne.
Tashin Zance. 747 Multimedia Services Nigeria Limited. They are now with the instant movie.
Dan Allah ka zuwa ƙofar gidanmu.
To wallahi baki isa ba.
Ƙarya kike, Shamsiya.
Dan Allah gafara, fahimta ka ne ba ai ba ina.
Ni za ka yi wa sharri?
Da arziki na.
Da Allah ka ga malam, akwai matsala fa.
Muna so a gidansa a je ana wannan kes ne akan an kawo mace ɗaki na.
Oh, kai ba mata ka yi free a kes ɗin nan kake yi ba, ta magana gidan surukanka kake yi?
Dan iskan nan ina ya kai Rumaisa?
Ki raba kanki da neman ki saka kanki a cikin sha'anin mutuwar yarinyar nan.
When you see the act of the breaking person trust, often through deception or disloyalty, it can cause an emotional distress. Tashin Zance.
Shamsiya a matsayin kawaliya take.
Yanzu har kiyayyaka tsakaninka da yarinyar nan ta kai haka?
Producer Isa Bawadoro.
To kidan Allah ba za ka tuba ba har yanzu ka daina wannan harka ka ga Jamilu. Kar ka faɗa min ba daɗi.
Bincika gida bayan Shamsiyan ma bata nan. Baka gaya musu ba ne?
Wallahi na gaya musu.
Baba, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne tashin hankali.
Yan uwata na zo nema wanki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Tunda ta fita makarantar Islamiyya har yanzu bata dawo ba.
Tashin Zance.
An samu labarin nata?
Har yanzu babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And directed by Amin Arhus 747. Tashin Zance.
Iliyasu. Sirina.
Tashin Zance.
Wannan shiri zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 19 ga watan 6 a shekarar 2025 a YouTube channel ɗinmu mai suna Aminu Arahus TV da misalin ƙarfe 8 na dare.
Binciken cututtuka da ba da magani abu ne da ke buƙatar ƙwarewa da kuma taka tsantsan. Ƙwararru a cibiyar Al-Ansar Herbal Medicine ƙarƙashin jagorancin shugaban cibiyar Alhassan Idris sun zurfafa bincike domin samar da magungunan da ke yaƙar cututtuka masu bijirewa.
Mun tanada muku ingantattun magunguna ga ma'aurata wanda suke fama da matsala ta rashin haihuwa. Ga ma'auratan da suke samun ciki, wato juna biyu yake zubewa ta hanyar mummunan mafarki ko faduwar gaba. Matsala ce ta jinni da take haifar da irin wannan matsaloli. Cibiyar Al'ansar ta tanada muku magani da za ku rabu da wannan matsala.
Ga iyayen da ke fama da ƙananan yara masu cutar sikila, da yardar Allah Za a warke daga cutar ɗungurungum.
Masu fama da matsala ta ciwon shuga, wanda hakan yana damun al'umma da dama, ba a sanin da matsalar har sai an je ga gwaji, wanda yana faruwa ga mutane. Akwai masu fama da hepatitis A, B, C. To duk mun tanada muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu da matsalar da izinin Allah.
Cibiyar Al'ansar Herbal Medicine suna ba da taimako akan matsalar sanyi kowane iri, basir, olsa, matsalar shafa aljanu da sauran cututtuka da suka shafi mata, maza da ƙananan yara.
Insha Allah, in dai ka samu zuwa wannan cibiya, za ka samu maganin duk wani cuta da yake damunka a jiki. Cibiyar Al'ansar tana da babban ofis ɗinta da ke kan titin Sharaɗa Jaye, daidai gidan man ɗan Marna.
Wayyo ƙafata. Wayyo kaina. Wayyo cikina. Inna lillahi. Kai. Allah. Wayyo wuyana. Kai. Wayyo ƙafata.
A'a, Ilu, lafiya na ganka kana tafiya a wani babbokare a lallanjare?
Wallahi mana tun da na yi wanka da ruwan sanyi nake jin ƙaiƙayi a jikina, sannan ko tsuguno na tsuguna sai ya kasa fitowa. Ga wata kasala da nake ji a jikina. Wayyo wayana, wayyo wuyana.
Wai duk zaman da kai a garin nan baka da labarin Alkamar Islamic Herbal and Medicine Center?
Alkamar?
Kwarai, Alkamar.
To dan Allah ko za ka taimaka ka kai?
Cibiyar Alkamar sun shirya muku ingantattun magunguna wanda za a sha a warke da yadda Allah. Ina masu fama da sihiri ko samu ko jinni ko kuma taɓarɓarewa al'amura.
Wannan cibiya ta mu ta Alƙamar ba ta tsaya iya nan ba. Muna ba da maganin istimina'i, ma'ana wasa da al'aura. ‘Yan uwana, ku kiyaye, domin istimina'i yana haifar da illoli da dama ga al'umma. Ga masu neman mu, muna nan a garin Kano, Ɗorayi Ƙarama, layin Boda. Za mu iya aika muku da saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode.
Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Ni ya lura wani ɗaure sai an je gidan tara, in har ka bi dama hagun ita ma na nan tana jira. Sauyin lamari zai zo ma kai dai kar dai ka tunzira. Wannan lamarin tabbas a cikin akwai kaddara. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa Ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.